Ina son abin da kake so, kuma ina son in samu natsuwarka da kwanciyar hankali.
Kin samu. Kin samu.
Allah ya shige mana gaba.
Al'amin, ba za ka gane ba, sa su fa ake. Wallahi duk abin da kaga suna yi, sa su take yi.
Ai shine dalilin da yasa na ce ki haƙuri, wata rana ko minti 10 ne ki kawar da kanki, ni zan ji da waɗanda suke saka sun.
Ina Hairana? Kwana 6 kenan bana jin motsinta.
To ina ruwanki? Shin kina da matsala da hakan ne? Ke dai ba kina zaune a gidanki ba lafiya?
Haka ne, amma ka san ina da haƙƙi akan haka. Sannan kuma wannan ba adalci ba ne. Za ka ga abin da zan iya yi.
Allah ka fidda ni daga wannan gida. Allah, ina son in san waye ya saka wannan yaro yake mu.
Waɗannan mutum bin da suka yi mana shawagi da dukiyar nan, an riga an kau da su, babu su, babu labarin su. Amma a ce har yanzu ba mu dafi komai ba. Shiru kake ji uwa an shuka dusa.
Mems, ki kwantar da hankalinki. Komai yana tafiya daidai.
Idan ka yi aure, ɗanka ya ma haka, zaka ji daɗi?
Allah ya dama ba zai mai ba, kuma lafiya za su rabu.
Ya haƙuri, zan kuma gyara.
Kin ga matsalar ki ko? Ina nufa ke cewa ai zai gyara.
Ai duk abin da nake faɗa kin fi kowa sani. Ina so ki sani, idan ma asiri kika yi wa Imran dan ki mallake shi, to wallahi ta Allah ba taki ba. Dangin mayu, kin lashe mishi zuciya. To wallahi duk yadda zan yi in shiga in fita in raba shi da ke dan ya zama mallaki na ne ɗaya, sai na yi. Ina so ki sa haka a ranki.
Tsaya, Samira, ni ce mayya?
Ƙwarai kuwa, gashi nan kin lashe mishi zuciya.
To bari ki ji in gaya maki, wallahi babu wanda ya isa ya raba da Imran. Idan kika ga har na rabu da Imran, to Allah ne ya raba mu da shi, amma ba dai wani mutum ba. Ke kin yi kaɗan ki raba ni da Imran.
To bari in nuna maki.
Kina hauka ne?
Ni kika mara?
An mare.
Ni kika mara? To wallahi ina so ki daga nan gidan momi zan wuce. Wallahi wallahi sai na sa yau momi ta sa Imran ya sake ki. Idan ko bai sake ki ba, wallahi sai na sa ta tsine miki.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya, wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki, ko kasalar jiki, ko riƙewar gaɓoɓi, ko yawan mantuwa, bugun zuciya da sauri da sauri, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma fitsari mai zafi, ko fitsarin akai-akai, ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci, idan muka haɗa muku full treatment na masturbation, za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.